Kuma Allah baya barin nasa. Wannan shine abin da zan gaya. Kuma gaskiya kuna da basira da kuka matsa wajen yi min ta'aziyar Sheikh Sa'id Hassan Jingir. Gaskiya na ga fahimtar kuna da kyau. To gaskiya Sheikh Sa'id Hassan Jingir mutumin kirki ne, ko mai gaskiya ne, ko mai riƙon amana ne, ko mai juriyar aiki ne, kuma mai yafiya ne, kuma mai gudun abin kunya ne, kuma mara kwaɗayi ne, kuma ya gane karatu, kuma hafizin Alƙur'ani ne, kuma marubucin Alƙur'ani ne. To kuma Allah baya barin nasa. Ina roƙa wa kaina, ina roƙa wa iyayena da man Sa'idu da ku duka, Allah ka mana rahama da jin ƙai. Allah ka sa duka mu 'yan aljanna Firdausi ne da rahamarka. Kun ga ma Nasirin nan ajiya Allah ne, wallahi tallahi a guri na mutumin kirki ne, wallahi ba zan gaya muku magana da wasa ba. To wallahi haka Malam Ali Abdul Wahabi, ku zo haka Malam Umar Mika'ilu, wajen ɗauko na nan kusa ɗin na ɗauko uku, ai na yi ƙwazo na yi. To dukanku wanda ya zo ya raba kokawa tsakanin Malam Nasiru da wani mai ja da shi ya faɗa. Wanda ya zo ya raba kokawa tsakanin Malam Ali Abdulwahabi da wani ya faɗa. Wanda ya zo ya raba kokawa tsakanin Malam Umar Mika'ilu da wani ya faɗa. To wayannan yayinku ne ko da mai ja? To haka kuke, mutanen kirki ne ku. Yadda za ku gane Allah ya rufa mana asiri, duk rugunsumin da aka yi na sace-sace meye meye, ɗaya a cikin kuwa aka zo aka kama akan cin kuɗin munafunci? A faɗa. Daga tun daga reshe har mataki na ƙasa, har ƙasa da ƙasa, wa aka zo ya mana abun kunya muka sha wuya? Kai, to tsakaninmu da Allah sai yabo, sai godiya. Dabarar mu ba ita ta bamu ba, wallahi tallahi Allah ne. To na ɗauki malama na ce musu, to ku je, na ce bari in gaya muku duk kun ga ku nan, na ce ba wanda zai iya hawa kujerar Malam Sa'id Hassan Jingir. Na gaya maka, na gaya muku duka tun daga Malam Yusuf Sambo, ko ban faɗa muku ba? Na ce ya tafi da kujerarsa. Na ce Sheikh Ismaila Idris, Allah ya ji kansa ya rahamshe shi, da Allah karɓi ran Sheikh Alhaji Abubakar Mahmud Gumi, sai mutane su malam sai ka je ai magana ka hau kujerarsa. Ya ce kai, ya ce malam fa ya tafi da kujerarsa, ni kuma na kan tawa, ni ma na tafi da ita, na tafi da tawa. To khairul quruni qarni, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum. Ashe yalunahum yalunahum ne, ba wa'yancan din ne daidai wa daida ba. Haka ne? To karka ce zaka zamanto kai ba yalunahum ba, kai ne wannan din. Shi yasa na gaya wani ce to amma ku je ku ɗan rarraba kujerun nasa. Suka je suka yi iyakan cin yansu, suka rubuto min. Da na leƙa sai na ga sumiyal insanu insanan likathrati nisyanihi. Ni akwai abin da na gaya musu, ku je ku lura da kaza, ku lura da kaza. Da suka je wajen zaman su, wala Allah sai suka manta, amma sun kawo mana wani abin da na ɗauka. Sai sai to kai, daɗewa musulunci ba abu ne ƙarami ba. Bahaushe ya ce babba juji ne, kowace shara za a kawo maka. Sai yake nan bari mu je a babbar jujin in sake ɗaukan nauyin. Ni zan faɗi wanda na rarraba wa aikin Malam Sa'idu Hassan Jingir. Kuma mu roƙi Allah ya taimake mu ya zamanto mun yi imani da Allah, mun yi da'a ga Allah da manzon Allah da jagorancin musulunci. Kar mu yi dan kowa, mu yi dan Allah. Idan mun yi dan Allah, Allah baya barin nasa. Ku dubo Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, ɗaya da ɗaya waɗanda munafukai suke baƙin ciki da tafiyar ƙungiyar, akwai kaman Izala? Kafirai fa, fasikai fa, marasa matsaya fa, to me suka iya mana? To waye kare mu? To shine na har abada. Saboda haka na je na yi rubutu, Yadda za a rarraba matsayin Sheikh Sa'id Hassan Jingir, na ce Allah ya ba shi wata kyauta. Mutane da kansa suka riƙa ce mataimaki na biyu, ko ba su faɗa ba? To ɗaya. Suka ce sa'i na ƙasa biyu. Suka ce uban matasa uku. Mubuti na 'yan agaji huɗu. Sai na ce to bari in ɗauki kowace gaba in tattaro na tare da mu na gaskiya, in cunkusa su a nan, in cunkusa su a nan, in cunkusa su a nan. Daga ƙarshe in roƙi Allah ya taimake mu. Amma kuma zan kira ɗaya daga cikin ɗalibanmu, don gaskiya mun yi furfura, gaskiya ƙashi ya yi laushi, dole mu tattaro yara kuma mu kawo su kusa. To wanda zai zamanto mataimaki na na biyu, raina ya kwanta da shi, shine Sheikh Dalha. To sai ka karanta yadda na bi na yi wannan.
أعوذ بالله من الشيطان
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين.
Sakatare na ƙasa da ƙasa Dr. Masa'udu Tudu, sakataren majalisar gudanarwa na ƙasa, shine yake karanta saƙon shugaban majalisar malamai ta ƙasa da ƙasa a yanzu a wannan lajana.
Gabatar a yau 11 ga watan Shawwal, hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekaru 1446, wanda ya daidai da 9 ga watan Afrilu, miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam shekaru 2025. Ya ce: Bismillahir Rahmanir Rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim. Bayan godiya ga Allah maɗaukakin sarki da salati ga fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, tare da yin addu'ar karɓan ayyukan jagororinmu, mahaifanmu, uwa da uba, bisa ga tarbiyyar musulunci da suka yi mana, wacce ta ƙunshi karantarwa da koya mana ladabi da ɗa'a saboda Allah. Kuma na yi addu'a ga malumanmu na musulunci kamar a Sheikh Ismaila Idris da malaminsa a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, da ƙara jaddada addu'ar yabawa da fatan alheri ga abokan aiki na majalisar malamai, gudanarwa da agaji da shugabannin kwamitoci da marubutanmu mataki bayan mataki da ɗaiɗaikun mutane. Allah ya karɓa mana, ya ba mu kyakkyawan sakamako. Saboda wannan babban gibi da muka samu na rasuwar wannan babban malami Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, wanda Allah ya ba shi nagarta kamar haka: ingantacciyar aƙida da take kunshe da karmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, juriyar aiki da jajircewa ba tare da nuna tsoro ko gajiyawa ba, ɗa'a ga Allah da manzon Allah da shugabanci na musulunci ciki da bai, haƙuri da wadatuwar zuci da gudun abun kunya, tare da ɗaukar ɗawainiyar iyali na karantar da su da koya musu tarbiyya. Sakamakon haka ya samo kyakkyawan ambato da kalmomin yabawa kamar haka. Na farko, Mataimakin shugaban majalisar malamai na ɗaya, kamar yadda malam ya faɗa, kafin ƙungiya ta haɗe, da yadda ya yadda ya komo ya karɓi matsayin mataimakin shugaban malamai na biyu don ci gaban addini, ci gaban haɗin kan addinin Musulunci da bunƙasarsa saboda Allah. Na biyu, sa'i na ƙasa, wato mai tattara dukiyar zakka da raba ta ga wannan ƙungiya. Na uku, uban matasa, saboda gogewarsa wajen tarbiyyar matasa da haƙuri da juriyar zama da su da sulhunta su. Na huɗu, mufti na 'yan agaji, wanda Allah ya ba shi faɗin ilimi na haddar Alƙur'ani, rubuta shi, tafsirinsa da ilimin shari'ar Musulunci. Lura da cewa wannan babban gurbi da ya bar mana, akwai wajibcin mayar da shi tare da faɗaɗa ma'aikata akan kowace gaba saboda bunƙasa da ci gaban wannan ƙungiya, tare da la'akari da ilimi da gogewa da ɗabi'u da hali na ya kamata, tare da ƙarfi da ƙoshin lafiya. Muna masu dogaro ga Allah Maɗaukakin Sarki, na gabatar da kwamiti domin su bani shawara ta yadda za a samu sauƙin naɗa wanda za su taimaka min a waɗannan sasanni na gudanar da ayyukan wannan ƙungiya, a inda na yi wa wannan kwamiti nuni da cewa su yi la'akari da gaɓoɓin guraben da ya bari ɗaya bayan ɗaya har guda huɗu kamar haka. Na ɗaya, mataimakin shugaban malamai na biyu. Matsayi na biyu, sa'i na ƙasa. Matsayi na uku, mufti na 'yan agaji. Matsayi na huɗu, uban matasa. Kamar yadda kuka sani, ka'idar kwamitin da zai ba da shawara ta ƙunshi zaɓowa da tantancewa da samun shawarwari daga cikin shugabanni da ɗaiɗaikun jama'ar wannan ƙungiya. Da yake ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, National Headquarters Jos, ƙungiya ce da aka kafa don kawar da dukkan miyagun bid'o'i da al'adu da almara, domin tsayawa da tabbata akan karantarwar sunnan Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wacce ta ƙunshi sunnonin khalifofinsa shiryayyu masu shiryarwa, kamar yadda hadisin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mai tsira da aminci ya nuna. Tilas ne dukkan wanda za a ɗora wa wannan nauyi ya kasance mai ingantacciyar aƙida ta tauhidi da kayar da shirka da bin sunna ta Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zamo mai ɗa'a ga Allah da manzonsa da shugabancin Musulunci. Wannan kwamiti da na kafa sun gabatar min da shawarwarinsu, na karɓa, na yarda da sashin yadda suka karkasa hanyar da za a gudanar da ayyukan da shi Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, Allah ya ji kansa da rahama, ya gabatar a lokacin rayuwansa. Allah ya saka masa da alheri. Amin. Sa'ilin nan ni na naɗa wanda nake so su riƙe waɗannan mukamai ta hanyar haɗin kai don bayar da gudunmawar ci gaban wannan addini na Musulunci bisa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tare da jajircewa a fagen aiki ba tare da jin tsoro ko bin son rai ba. Ga waɗanda na ɗora wa waɗannan nauyi Kamar haka. Malam ya faɗi number 1 ɗin. Sai da aka samu mutum 24 aka raba musu matsayin da Sheikh Saidu Hassan Jingir ya bari. Mutum 24. To, na farko wanda malam ya ambata da kansa shine Sheikh Dalhatu Abubakar Hakimi, shine mataimakin shugaban majalisar malamai na ƙasa na biyu. Muna gabatar da mubaya'a. Matsayi na biyu, mufti na 'yan agaji na ƙasa. Nan kuma an zaƙulo mutane guda biyar zakakurai don su cike wancan matsayin. Na farko, Sheikh Barista Aliyu Alhassan Sange Esquire, shine shugaba. Na biyu, Sheikh Abubakar Usman Mabera a matsayin mataimaki. Na uku, har yanzu kuma ƙarin nauyi, Sheikh Dalhat Abubakar Hakimi. A nan kuma sai ya komo ƙasa, memba ne na kwamiti a nan. Na huɗu, Ustaz Mustapha Bamalli Zaria, shine sakataren wannan kwamiti. Na biyar, Ustaz Babagana Malam Kyari, memba ne na wannan kwamiti. Sai matsayi na uku, fatawa. Nan kuma sai da aka zakulo mutum biyar zakakurai don su cike wannan gurbi. Na farko, Sheikh Abdulrahman Isa Jega, shine shugaban wannan kwamiti na matsayi na fatawa. Na biyu, Imam Jafar Husaini Jos a matsayin mataimaki. Na uku, Ustaz Musa Salihu Alburhan, shine sakataren wannan kwamiti. Na huɗu, Ustaz Adam Gada Sogai, memba. Na biyar, Ustaz Abdulsalam Abubakar Jega. Sai matsayi na huɗu, shi kuma sai dai ku lissafa ku ji, sai da aka zaɓo mutane kamar haka, su ma zakakurai. Shugaban wannan kwamiti na sa'in zakka, Sheikh Salihu Suleiman Ningi, shine shugaba. Ustaz Bashiru Umar Kashere, mataimaki na ɗaya. Dr. Hassan Abubakar Dikko, mataimaki na biyu. Sai Ustaz Ibrahim Muhammad Duguri, memba. Sai Ardo Mahmud, memba. Sai Malam Sa'idu Usman Riyom, memba. Sai Ustaz Kabir Ashikawi Zaria, memba. Sai Alhaji Kasimu Yakubu Barikin Ladi, memba. Sai Abdullahi Salihu, sakatare. To, ba ku lissafa kun ce mutum kaza ba. Na'am. Sai na biyar, uban matasa. Sai da aka zakulo mutane biyar zakakurai su ma don su cike wancan gurbi. Na farko shugaba shine Sheikh Madu Mustapha Maiduguri. Na biyu, Dr. Shehu Kefi, mataimaki alaramma. Sai na uku, Alkali Abubakar Salihu Zaria, memba. Sai na huɗu, Ustaz Mujahid Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, shine sakataren wannan kwamiti. Na biyar, Ustaz Salihu Bukar Bauchi, memba. To sai rufewa. Daga ƙarshe malam ya ce muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba da taimakonsa ga dukkan waɗanda da ya ba da taimakonsa ga dukkan waɗanda aka baiwa waɗannan mukamai. Bayan haka, duka waɗanda aka baiwa waɗannan mukamai haɗe yake da mukaman da suke kai kafin wannan naɗi. So za su ci gaba da matsayin da suke kai da. Kamar shi shugaban, mataimakin shugaban malamai na biyu, har yanzu yana nan a matsayinsa na shugaban malamai na jihar Lagos. To daga ƙarshe, wannan baya cikin bayanin malam, don Allah 'yan social media a bari har takardan da malam ya sa wa hannu wanda take da tambarin ƙungiya ta fito kafin ku yada. Don Allah ya haƙuri. Secretariat kuma ku gaggauta fitar da takardan don malam ya sa hannu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To alhamdulillah, wannan shirin da na yi ne tsakanina da Allah na gabatar da shi gare ku duka.
Abu ya kyau.
Kuma a tsarin shari'ar Musulunci, Adnal muslimina yazhabu bi dhimmatihim. To balle irin kunna. To wannan jawabi ga shugaba, ban san me zai faɗa ba a kai na dacewa, inda kuma gyara aka mun zan karɓa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلى الله على
Sannu malam.
Saka sanu an.
Allahu akbar. Jama'a, ni tsakanina da Allah na gamsu da duk abin da aka yi. Ni na yarda da abin da aka yi gaba ɗaya. Ni billahi lazi da abin da aka yi. Abin da nake so in gaya muku ya jama'a, dan Allah, duk wanda aka zo nan wallahi an so shi ne, an yarda da shi. Wannan abin babbar magana ce. Ba ana nufin wani ya fita ya yi maganar nan tun kafin ba a sanar ba. Don Allah, ni roƙon kawai da nake so mana a daidai wannan lokacin kenan. Wallahi Allah yana taimakon malam a inda muka sani da inda ba mu sani ba. Kuma addu'o'in da kuke yi, Allah ya karɓa mana dukan mu gaba ɗaya. Don haka ni ina jan hankalin mu duka mu ƙara ba da ban Allah nan addu'a. Allah ya wafaka shi. Allah ya ƙara masa muwafaka. Dan Allah, yanzu abin nan, dan Allah, ni dai wallahi a zuciyata ko ƙaiƙayi ban ji ko ɗaya ba a raina. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Wallahi ni dai a can cikin zuciyata wallahi ban ji komai ba wanda komai kankantarsa. Ni ba wani ba. Kuma ina roƙa mana Allah, dan Allah, dan girman Allah. Wannan ba Allah, Allah ne babu shi. Ba mu da wani abu da za mu yi sai mu Allah godiya. Kuma mu ce alhamdulillahi rabbil alamin. Shin man Allah nan ya dace ko bai dace ba? Wallahi malam, ka yi dace, domin ka yi abin dan Allah tsakaninka kuma da Allah da kai. Wadda haka ka gana duk gaba ɗaya ba wanda yake mu'arada ko ɗaya mutum ɗaya. Almajirinka ne. Kuma almajirin mu ne duka. Amma wallahi ni na masa mubaya'a 100 bisa 100.
To, Allah ya saka maka da alheri. To, ga wakilin shugaban 'yan agaji na ƙasa, zo ka yi naka jawabi.
To. Alhamdulillahi, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'du. Gaskiya bisa ga irin wayannan abubuwa babu abin da za mu yi illa mu ce muna ƙarawa malam addu'a. Allah ya ƙara masa firasa ta alkhairi, kuma Allah ya ƙara ɗora shi akan daidai. Wannan abubuwa da yake da sauransu da yabawa da ake yi da addu'o'i, Allah ya sa bushra al'ajila ce. Ni ina biyo bayan shugabana, malamina da ya faɗi kalma ta mubaya'a ga wayannan jagorori da Allah ya nufe ka da naɗawa. Gaskiya mun goyi baya kuma muna yi musu mubaya'a 100 bisa 100, kuma muna fatan Allah ya taya su riƙawa, kuma wannan abin da kake Allah ya ƙara ɗora ka akan daidai. Mu iya tunanin mu Allah ya ɗora ka akan daidai, kuma Allah ya ƙara maka firasa ta alheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Allah ya muku albarka. Shugaban Jangidure ya zo ya nasa jawabi, ko shi ko mataimakinsa in baya.